Saboda haka yau mu duba mu ga wasiƙa da akwai zamanin Sarki Khalifa Abdulrashid, ba Abdulrashid ba, Haruna Rashid. Kasan ya yi suna ƙwarai da gaske, akwai hikayoyi da yawa, abubuwa sun faru na ilimi da izina a zamaninsa. Mutanensa sun kamo 'yan fashi da makami guda 10, suka sanar da shi ya za a ce ku kawo su, za su kawo su kenan, sai ɗaya ya gudu. To sun sanar 10, yanzu muka kai taran nan, ai sai a ce kuɗi ya ba mu, mun ci hanci mun sake shi. Sai ga wani mutum kawai ya dawo daga aikin hajji, alhaji ne kawai, sai suka kama kawai, sai suka haɗa da shi, suka zama guda 10. Shikenan suka je suka kai su, shikenan aka zuba su a kurkuku. To amma kuma sai shi mai tsaron kurkuku ya sanar da cewa wanda ya kasance ke da wani makusanci, babu laifi yana iya zuwa ya zo ya fanshe shi, ya cece shi, amma abin da za a biya dinare 10,000 10,000. Duk sauran guda taran nan suna da yan uwa, dandanan aka zo aka biya. Sai wannan mutum shi kaɗai alhaji, shi kaɗai kawai aka bari a cikin kurkuku. Sai shi mai tsaron kurkuku ya wai kai wai baka da kowa ne? Ce to ni ina nake da kowa, tunda ni ba garinmu ba ne nan, ina hanya ne fa kawai fa a kama ni. To ba wani abu. Ce to baka sanar da shi khalifa? Ya ce to kawo min tawada, kawo takarda. Sai kawo mata tawada da alƙalami ko shine sai ya rubuta. Shi mai tsaron kurkuku yana nufin cewa zai rubuta wa shi khalifa ne. Shi kuma ga abin da ya rubuta: bismillahir rahmanir rahim, min al-abd zalil ila ar-rabbil jalil, amma ba'ad, fa inal makhluqina lahum shufa'a'u minhum fil jurmi wal khiyana, wa qad shafa'u lahum inda al-khalifa wa talaqahum, wa ana baqitu fi sijni munfaridan, wa anta ya rabbi shahidi wa shafi'i, wa ana abduka lam azani. Abin da yake cewa shine daga bawa wanda ya kasance makaskanci zuwa ga Ubangiji mai girma. Bayan haka halittu suna da waɗanda za su cece su, su belinsu a cikin laifi da ha'inci wanda suka yi, kuma sun cece su ɗin har ma halifa ya sake su. Ni kaɗai yanzu na rage a kurkuku, kuma ya rabbi kai ne shaidata kuma kai ne mai cetona, ni bawanka ne wanda ban yi zunubi ba. Sai kawo wannan takarda, ce to gata. Sai wannan mai tsaron abin da ya ganci, a wannan takardar lal ni kan gaskiya ba zan iya kai wa halifa wannan takardar, sai dai ka faɗi inda zan aje. Ce to ka saka ta akan rufin kurkuku. Shine sai aka saka ta a rufin kurkuku. Ana yana ajiye a rufin kurkuku kawai sai guguwa, iska kawai sai ta zo, kawai sai ta ɗaga ta sama. Sai wata iska mai ƙarfi, wato ta fi a ce kibiya ta samu baka mai ƙarfi kuma mutum mai ƙarfi ya ja ya harba ta. To haka ta tafi shu sama kamar walƙiya. Haruna Rashid a cikin wannan daren yana bacci kawai sai ga mala'iku sun zo suna cewa, wato yaga sun sauko masa daga sama, suka kama shi suka ɗaga shi sama a cikin wato iska, suka ce da ya kai Haruna Rashid, halittu sun yi ceto a gurinka na waɗannan mutane guda tara, kuma ka ba da cetonsu ka sake su, amma sai mutum ɗaya baka sake shi ba. To shi mai halittar halittun shine Rabbul Izzati, yana neman ceton shi wannan guda ɗayan da ya rage a kurkuku, saboda haka ka sake shi ko ka halaka. Suna faɗa haka kawai shi sai ya farka a firgice, dandanan sai ya aika wajen mai tsaron kurkuku, ya ce ya zo. Da ya zo ya ce da a suwane ne, wa ya rage, yaya labarin kurkuku? Yace ai akwai wani mutum ɗaya shine wanda shi ba a cece shi ba. Saboda haka sai ya ce to shikenan a zo da shi. Shine ya zo da shi, ya kira shi zo nan, ya zaunar da shi, ya ɗauko abinci mai daɗi, shi ke ɗauka yana sa masa a baki, yana samar a baki har ya ƙoshi. Daga nan kuma aka kawo akwatuna na tufofi irin na sarauta, akwati akwati masu yawan gaske. Na aka kawo bayi maza, bayi guda 70, 'yan mata guda 70 bayi, abin hawa shi ma guda 70. Yake duk gaba ɗaya a ɗora su a shiga gari, a bi titi titi san ƙira, riƙa yin bayanin cewa wanda mutum ya cece shi, shi dirhami 10,000 ne, amma wanda Allah ya ceta a wajen Harunar shi, to shi kuma ga irin abin da ake bashi. So daga wannan Ita ma wasiƙa ce aka rubuta zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma a ina aka samu wannan labari? An same shi ne a Annawadir, Kitabu Annawadir fi Hikayatu Salihin, shafi na 29. Ita ce shikaya ta 20, labari na 24. Kuma Shahabuddin Ahmad bin Ahmad bin Salama Alƙailubi shine wanda wato ya wallafa littafin. Shi ko ya rasu a shekara ta 1069 wato hijiriya. Su muka duba za mu ga cewa shi kuma daga wani salihi, shi kuma wasu daga cikin wani halifa ne shi ma wannan ya ɗaure wani mutum kuma ya rantse wallahi sai an datse wuyansa. Halifan ya rantse, ya kwanta bacci, sai wani mutum a cikin bacci yake ce da shi, ka rubuta abin da zan gaya maka a wata takarda. Abin da za ka rubuta, ka ce bismillahir rahmanir rahim min al-abd zalil ila rabbil jalil, daga bawa makaskanci zuwa ubangiji mai ɗaukaka. Rabbi inni masaniyar rurru, wato cuta, kunci da baƙin ciki cewa za a kashe ni, wannan abu ya same ni. Wa anta arhamur rahimi, kai ne kuma wanda ya fi duk mai rahama rahama, wanda ya fi duk mai tausayi tausayi. Fa bi haqqi Muhammadin, na roƙon saboda matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a gurinka, wa ali Muhammadin, da alayansa, aka shi hammi, ka yaye wannan bakin cin na wa huzuni da kuma wannan damuwa tawa, wa farji ani, ka yaye mini. Yace in ka rubuta wannan sai ka jefa takardar a cikin ruwa. Yayi haka din shi ma kamar yadda wancan ya faru, kawai ba zato ba shiri wannan khalifa ya zo ya sake shi, kuma saboda abin daga Allah yake, ya yi masa shi ma goma ta arziki. A taƙaice wannan an samu daga wani littafi da ake kira Nuzhatul Majalis li Sheikh Abdulrahman As-Safuri, wato zuriya ne na ita Safura 'yar Annabi Shu'aibu a Shafi'i, wanda yake a mazhabar Shafi'iyya, shafi na 75, juz'i na 1. Darul Fikir su ne suka buga wannan littafi. Wani kuma daga cikin salihan yana cewa har yanzu wanda wani kunci ya same shi ko wata cuta, to sai ya rubuta wannan. Abinda zai rubuta shine bismillahir rahmanir rahim min al-abd zalil al-asi al-mu'tarif bi zunubihi fulani ibn fulanin ila al-malik al-kabir al-jabbar al-qahhar al-ghaffar alladhi la ilaha illa huwa, rabbi inni masani durru wa anta arhamur rahimin, allahumma dafa'a anni kulla hammin wa gammin kama tasha wa kafini sharra fulani ibn fulani. Idan guda ɗaya ne, in kuma suna da yawa sai ka ambace su. Wa in kanu jama'a sammahu bi haqqi la ilaha illa anta, sallu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To idan ka rubuta wannan din a takarda, sai ka nemo wani dutse haka ko wata tsakuwa, sai ka naɗe takardar jikin, wato tsakuwar tana ciki, shine sai ka samu ruwa wanda yake gudu. In baka samu wannan, baka samu rijiya mai tsafta. Abin da yasa ake cewa ruwa mai gudu, shi ruwa mai gudu ƙazanta ba ta zama. A gane wannan, an san wannan ko? Kogi haka komai za a yi mai tsarki ne. In fitsari aka yi a ciki, in ma me aka yi a ciki, a yi wanke-wanke, a yi wanka, amma dai shi za a ɗiba a sha kuma garau yake, ba za ka gani saboda ƙazantar ta tafi. Duk wanda ya ƙazanta ta tafi, ta buruwa. To idan ba a samu wannan ba, to sai a samu wani makamancin su kamar rijiya mai tsafta wacce babu ƙazanta da ake zubawa ciki, to sai a saka wannan, ai haka sau uku. To idan an yi, fa innahu yadruku ma yasha, duk abin da ya buƙata nan to zai same shi insha Allah ta'ala. Littafi na Alfawaid fi Silati wal Awaid na al-Imam Shahabuddin, duk lakabin su ɗaya da wancan mawallafin Nawadir, shi ma Shahabuddin, shi ma wani ana cewa lakabinsa Shahabuddin Ahmad, shi ma bini Abdullatif Asharji al-Yamani. Yana daga girman wannan malami shine wanda ya taƙaice Buhari, wato duk da ya rubu Buhari sai akwai abubuwan da ba masu da amfani kawai duk sai ya cire su, sai ya bar iyakacin hadisan kawai waɗanda ake da buƙata. Saboda ka yayi suna ƙwarai da gaske, babban malami ne. Za mu kawo tarihinsu idan da hali. Kuma wannan littafi wanda ya buga shine Abdulhamid Ahmad Hanafi, wato a Masar yake, a shari'in Almashahad Husaini. Ban daɗe da zuwa gumba Mashahad Husaini, kamar nan ne Azhar, tsohuwar Azhar ɗin. To kuma idan zaka je Mashahad Husaini, masallacin Husaini, nan titi ne, to akwai hanya ta ƙarƙashin titin, sai ga kawai ka ɓulla masallacin nan. Kuma titin shine share Masjidil Haram a Husaini.
Shi wannan littafin a nan aka buga shi kenan. Wato zaka bi ta ƙasa ne fa, rami ne zaka shiga, kuma sai kai kwana, sai ka hawo. Kana hawowa kawai sai ganka a farfajiyar masallaci, inda nan ne aka ce kabarin sai na Husaini yake, ba a Karbala ba. Yana shi ma ana zuwa ana ziyara, ana komai da komai. To kuma lambar ma gidan shine lamba 18 a Masar, shafi na 37. Wannan dai mun kawo guda uku jiya, an kawo ɗaya, huɗu kenan ko? Za mu ta kawo su insha Allah. Idan wannan zai nuna maka wato irin yadda halin masu yi mana musu idan mun faɗa abu. Za a gane dai in jahilai ne, to su waɗansu irin jahilan ne daban, waɗanda ma ba a taɓa yin irinsu a duniya ba. Don su jahilcin nasu tun daga ƙasa har sama. Don kasa akwai lokacin ba da manyan suka yi taro na musamman, amma ba abin da suka iya kawowa na wai sai wai na ce za a rubuta Allah wasiƙa. Ko manyan fa na ƙarshe. Kuma tun daga wancan lokacin yau fiye da wajen shekara 15 har yanzu ba a samu wanda ya gano gaskiyar abin da ke, har yanzu ba wanda ya karanto, ba wanda ya karanto bare ya ce a jama'a ni fa na karanto abin nan ba haka yake ba, yadda muka tafi nan ba haka ba ne. Ko an gano ɗin ƙira girman kai ya hana, amma kuma har yanzu ba a daina mana wannan ƙorafin da ƙwasarar ba. To alhasidu ko aka ce la yasudu ko mai hasada ba zai shugabanci ba.